Ku ji shi fa.
Haɗa baki da su don a cutar da mu. To wallahi 'yan bida'a, tun daga yanzu kowa ya sani, karatuttukanmu mun rufe shi. Ina karantar da Riyadus Salihin, na rufe ta. Ina karantar da Muwatta, na rufe ta. Ina karantar da ga sunan littattafai dukka. Tafsiri ne kawai ba za mu aje ba, amma dukka gurbin karatunmu gabaki ɗaya tauhidi za mu karantar. Kuma tauhidin da za mu karanta ɗin daidai da aƙidar mu na Ahlus Sunna, wanda malamanmu suka rubuta, suka mutu suka batta. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan haka Allah ya turo shi. Duk annabawan Allah, Allah ya turo su su jaddada tauhidi ne. To mu ma in Allah ya da da'awar mu akan rusa shirka da bid'a yanzu muka fara. Idan gwamnati da ta ɗaure muku gindi ta barazani malam, malam ba dai razana ba, ni ma ban razana ba, kuma duk wani malami bai razana ba. In dai dan wannan ne, na rantse da Allah, gwamnati ta yawaita igiya ta zo ta kama ni. In dai wai raddi wa ɗariƙan Tijjaniya ne, sai yanzu muka fara. Warware shirka na ɗariƙan Tijjaniya yanzu muka fara. Warware shirkan Inyasi yanzu muka fara. Warware shirkan Tijjani yanzu muka fara. Wallahi Tijjani ya shiga uku daga shi, ba ɗariƙan Tijjaniya ba, shi ma Tijjanin ya shiga uku. Tijjanin ma ya shiga uku. Kai wanda muka zaɓe ka, muka ba da zufanmu, yanzu kake aiki wa Tijjaniya, to wallahi tallahi ba da ka ƙarfafa Tijjaniya ka mai da mu arna, ka mai da mu mushrikai ba. Ƙarya kake yi, ƙarya kake. Ban ma tsoronka, ban ma tsoronka, ban ma tsoronka. Kaji? Ban ma tsoronka, ban ma tsoronka. Cin mutuncin yayi yawa. Ba da a ɗaure wa Tijjaniya gindi ta ci mutuncinmu ba, har a ɗaure wa 'yan Tijjaniya gindi. Na ga wani ɗan Tijjaniya da ya wuce ta ƙofar nan fa, yana tsaye yana wani haka banga da wani calbi a hannun shi, mahaukaci, saboda gwamnati ta ɗaure mai gindi. Ku ɗaure wa 'yan Tijjaniya gindi suna mana kallon hadirin kaji. Wato mu yi shiru mu daina wa'azi akan shirkan da 'yan Tijjaniya suke yi ko? To wallahi tallahi Tijjaniya kin shiga uku. Sai mun ragargaji Tijjaniya, sai mun ragargaji Tijjaniya. Cikin littattafansu za mu shiga mu ɓaɓɓako shirkansu da inda suka ce Inyasi Allah ne, duka sai mun ɓaɓɓako ƙaryan da suka dinga yi wa manzan Allah, da rikirkita addini da suka dinga yi, da bautan gumaka, da bautan kabari. Wallahi yanzu muka fara wargaje ta, yanzu muka fara. Don haka shi gwamnan da yake ɗaure muku gindi don kar mu yi, wallahi yanzu muka fara. Wannan kenan. Na biyu, muna ƙara isarwa, a dokan ƙasa akwai freedom of speech, doka na magana, dama na magana. In an maka mulki, kana da dama ka ce ka ji daɗi. In ba a maka ba, kana da dama ka ce ba a maka ba. In an yi titi ya yi kyau, ka ce ya yi kyau. In bai yi kyau ba, ka ce bai yi kyau ba, ka yi adawanka. Wannan dokan ƙasa, constitution, ta ba da dama a yi magana. Wallahi tallahi akan haka ake ƙoƙarin toshe bakin malam. Duk maganar rugurguza masa masallaci, so suke yi su saci kuɗin al'umma, so suke yi su yi mulkin zalunci, a toshe bakin mimbari, a toshe bakinmu, kar mu yi magana. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan wani ya san dai mulki Bauchi wai dan ya toshe bakinmu, na rantse da Allah ya sauka. In bai sauka ba, ya kashe mu. In bai kashe mu ba, ya je ya tsare mu, sai ya zo ya mulkin sa haka, ya ci karansa ba babbaka. In sata ne, ya yi sata. Idan titin ƙarya ne, ya ƙi. Ko ma me ya zo ya abinsa. Amma muddin mu 'yan ƙasa ne kuma mu 'yan Bauchi ne, wallahi tallahi na rantse da Allah, idan ba a yi mana adalci ba, sai mun yi magana. Wannan kowa ya sani. In akan wannan ne da ku razani malam, kuma ku razane mu da kama shi, ko kuma ku kama shi ku sake kama shi don mu yi shiru, yanzu muka fara. Tunzura mu ma kuka yi. Domin ba da mu bari a yi sata ba, ba da mu bari a yi zalunci ba, ba da mu bari a hana albashi ba, ba da mu bari
a dawo da kai. An gane? Shine abin da ya kamata. Me ma mun fahimta? To su wayancan jahilan sai suka zo, Munir Koza ya taba ce shi komai Allah ne? Munir Koza ya taba cewa wani irin wannan kafircin?
Ba ku taba ji ba. Dan ya nisabta kansa da wannan ba shi yake gwada cewa shikenan ya zama kafiri, ya zama kaza kaza kaza. Iya abin da ake kafa hujja, ya zagi Sheikhul Islam bin Taymiyyah, zagin Sheikhul Islam bin Taymiyyah, zagin Muhammad bin Abdul Wahhab, zagin almajiransu wanda ai suka shahara akan da su Usaimin da su Bin Baz. Wallahi tallahi ba shine wai fita a sunna ba, ba kuma shine shiga sunna wancan ba. A kai, ku daina son zuciya, akwai gyara. Haka kawai dan mutum kai waye, dan dariƙa ne, to dan biɗa, he kaga nayi. An gane?